Yau zan nuna muku sabuwar hanyar da za ka mayar da wayarka kamar kwamfuta. Saboda sau da dama a baya mun yi wasu bidiyo wanda za ka mayar da wayarka kamar kwamfuta, to amma me operating system ɗin mun yi na Windows 7, mun yi Windows 8. To wannan idan ka yi shi, wayarka za ta koma kamar Windows 10. To ya za mu yi wannan abin? Sai ka zo sai ka shiga cikin Play Store ɗinka. Kana shiga cikin Play Store, gashi mun shiga, sai ka zo gurin searching ɗin nan a nan sama, sai mu rubuta computer launcher. Zan sa muku wannan application ɗin a description. Kun ganta wannan ta farkon, sai ka danna a kai. To ni already na riga na yi downloading, na installing. Kai idan baka yi downloading ba, zan sa maka link ina description. Idan ka ga dama za ka iya zuwa ka danna, sai ka ya buɗe maka nan, ko da a ce baka gani ba. To amma ni na gama downloading, na yi installing, kawai sai mu zo sai in danna open. Kana danna open, zai nuno maka haka, zai nuno maka Window X launcher. Kana ganin haka, sai ka jira. Kun ga ya dawo kamar kwamfuta. To ya za mu gane ya dawo kamar kwamfuta? Kun ga har da su recycle bin da dai sauran abubuwa haka. Yanzu idan ka zo nan wajen start wannan ɗin ka danna a kai, kun ga ya koma kamar na kwamfuta. Za ka yi duk abubuwan da kake yi kamar yadda ake amfani da kwamfuta. Sannan idan ka zo ka danna a nan gurin haka, kun gani ya nuno mana settings da komai irin na Windows 10, yadda dai kowa ake amfani da Windows 10. Kuma duk wannan ba zai hana ka yin duk abubuwan da ka saba yi da wayarka ba. Yanzu kun ga kamar haka, da na ƙara danna wannan start wannan ɗin, kun ga gaba ɗaya nuna mana yadda ka san Windows 10. To wannan shine application hanyar da nace zan nuna muku. Ina fatan za ku yi subscribing channel ita, sannan ku danna min ƙararrawar sanarwa yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na da zaran na saki.